Abu ne wanda ya gaure al'umma mafi yawa a cikin aikata algushu da yin ha'inci cikin abin sayarwa, ba tare da damuwa ba yadda dai kai shi ɗan adam zai samu kuɗi, ba yadda zai gina rayuwarsa a lahira ba, ba yadda zai yi tarayya da manzon Allah a ranar alkiyama ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa mana munin algushu. Yana daga cikin ayyuka na algushu cuɗanya abu mai kyau da mara kyau a sayar don a samu kuɗi. Hakanan yana daga cikin algushu sanya abin mummuna wanda zai iya cutar da al'umma ta hanyar kamuwa da rashin lafiya da makamantan haka, amma mutum bai damu ba ya saka. Yau ta kai ga abin da ɗan adam bai ci za a sanya shi cikin abinci a yi algushi da shi, kamar yadda wasu kan cuɗanya ainihin masara da gero ɓangaren yin hura wajen sayarwa ga mutanen wurin da al'adarsu suna moriya ne da hura da kyautatuwar hura da gero su sha, amma a haɗa da masara har a kawo toka a sanya ciki don ta yi baƙi ya nuna gero ne, ko a kawo gawayi a sa ya nuna gero ne. Wannan yana cutar da ɗan adam ƙwarai da gaske. Sunan kai musulmi ne wanda ke aikata irin wannan. Haka ɗan yana daga cikin algushu a wajen tauye mizani, ma'auni na sikeli, na mudu da makamantan haka. Za ka je wuraren sayar da abu da aunawa da mudu, a dandake abin awon nan don a tauye wanda za a sayar mawa. Amma idan kai za ka auna, za ka sanya da babbar tiya, wanda wannan zalunci ne wanda yana cinye imani, yana cinye ainihin tsoron Allah. Kamar yadda magabata suka faɗa, aikata ainihin fasadi da rashin imani da zalunci sannan a hankali yana tafiyar da imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa mana cewa man gashana falaysa minna, duk wanda ya mana algushu to ba shi tare da mu a ranar alkiyama. A matsayin ansa sunanmu na musulmai waɗanda muke da awar tarayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma tun nan duniya mun tafi mun bar manzon Allah, ba mu tarayya da shi, mun yi tarayya da abin da za mu gina duniya, wanda kuma ba mu da tabbacin shin za mu ci abin da muka tara cikin lafiya ko rashin lafiya za ta riske mu amma nan cikin duniya ɗin. Ya iya yiwuwa ka yi cutar, ka yi ha'incin, ka tauye mudun, ka yi algushin, ka ƙara ruwa ga abin da zai kumburo don ka samu kuɗi, ka haɗa ruwa da ainihin nama, ka haɗa duka ga sunan duk nau'in abin da ka sani. Yau musulmai wasu daga cikinsu suna yin waɗannan algushin. Ba ka da tabbas ma abin da ka tara, shin za ka ci shi cikin lafiya ko za ka zama rashin lafiya ta kamu a kanka, irin su hawan jini, irin su siga da makamantan haka, da tafiyar da ƙafafuwa da makamantan dai ga sunan. An tara abin duniyan ta hanyar zalunci, amma kuma an gaza samun yadda za a ci. Yau ‘yan uwa musulmi, ba mu tunanin Allah, ba mu tunanin manzon Allah a cikin hudodinmu na kasuwancinmu, ababen saidawanmu, mu ɓoye mai kyau, mu ɓoye mummuna bisa ga mu sayar da abu a bisa ga abu mai kyau. Duka waɗannan ya saba ma addini na musulunci da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan yana kawo rikici a tsakanin al'umma da tada hankali, kai har da faɗa, har da kashe-kashe. Me ya kawo shi? Babu abin da ya kawo shi sai algushu. Ya ku ‘yan uwa musulmi, lalle wajibi ne.